Me ke labari TV. Me ke labari TV. Me ke labari Shamsiya ki ba mu musha. Akwai labari.
'Yar gidan shugaba Paul Biya ta zargi mahaifinta da jefa Kamaru cikin wahala. A cikin wata hira da ta janyo cece-kuce, Brenda Biya, 'yar shugaban ƙasar Kamaru Paul Biya, ta bayyana cewa mahaifinta bai tsinana wa ƙasar Kamaru komai ba face wahala. Wannan furuci nata ya girgiza jama'a duba da cewa Paul Biya ya shafe fiye da shekaru 40 yana mulki, wanda hakan ya sanya shi ɗaya daga cikin shugabannin da suka fi daɗewa kan mulki a nahiyar Afirka. Brenda ta ce, "Babu abin da mahaifina ya tsinana wa Kamaru sai wahala." Wannan magana da ta yi a fili ta sake zafafa cece-kuce kan irin yadda mulkin Paul Biya ke fuskantar suka daga jama'a da ƙungiyoyin fararen hula a ciki da wajen ƙasar. Duk da cewa gwamnatin Kamaru bata fitar da martani kai tsaye ba, kalaman Brenda na iya ƙara haifar da gibi a tsakanin iyalan shugaba da kuma ƙara nuna yadda wasu ke ganin mulkin mahaifin a matsayin wanda bai kawo ci gaba ba. Paul Biya dai ya ɗare kan karagar mulki tun 1982, kuma sau da dama an sha zargin gwamnati da take haƙƙin bil'adama da kuma rashin walwala a cikin al'umma.
Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.